Yayin ziyarar da wata tawaga ta ƙasar Nijar ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Agadez da suka kai a ƙasar Libya, suka cimma yarjejeniyar kasuwanci a tsakanin su. Ƙasashen biyu na Nijar da Libya da suka raba iyakoki a arewacin Nijar sun rattaba hannu ne da ke zama wani ƙoƙari na ƙara danƙon zumunci da kuma sauƙaƙa harkokin kasuwanci da ma sauran fannonin tattalin arziki a tsakanin su. Samar da tashar jigilar kayayyakin da ba ta ruwa ba na daga cikin matakai na farko da ƙasashen biyu suka mai da hankali a kai. Muhammad Abubakar Turawa, wanda yana cikin tawagar da suka kai ziyara a Libya, ya yi ƙarin haske kan yarjejeniyar.
Dama ce wadda za ta ba da bunƙasa da kasuwanci tsakanin ƙasashen Laraba da ƙasashen Turai daga arewa zuwa ƙasanmu da sauran ƙasashe na Afirka da ke kudu da Sahara. Mun tattauna, suna son a ce abin an yi shi a gaggauce, suna shirye kuma suna nema mu daga gare mu wasu ɗan bukatoci su haraka sauƙaƙar da wucewar kaya ƙasashen namu guda biyu, su sa tsaro, su sa ido bisa kan kasuwanci ya ƙara bunƙasa tsakanin ƙasashenmu.
Tuni dai shugabannin 'yan kasuwar a Nijar suka yaba da matakin da ƙasashen biyu na rattaba hannu kan yarjejeniyar kasuwanci a tsakanin su. Musa Sabutu, mamba na ƙungiyar 'yan kasuwa a Nijar.
Mu 'yan kasuwa ba ƙaramin ci gaba ba ne a kulla yarjejeniya ta kasuwanci tsakanin Nijar da Libya. 'Yan kasuwan mu su je Libya su sayo kaya su kasu jamhuriyar Nijar, mu kuma 'yan Libya su zaka su sai kaya a nan ƙasan mu su kai su Libya. Kenan abin za a samu tattalin arziki ya bunƙasa kuma tsadar rayuwa ta rage. Kenan wannan yarjejeniya gaskiya idan ta tabbata ba ƙaramin farin ciki ba ne gare mu a ce kayayyakin mu mu da ƙasashen Laraba za a cuɗanya kasuwanci.
Ko yaya al'umma ke kallon wannan sabuwar yarjejeniyar tsakanin ƙasashen Nijar da Libya? Ga dai wasu daga cikin su.
Sunana Abdulmalik. Yarjejeniya tsakanin Libi da Nijar abu ne mai kyau, saboda wannan port sec da ake so a yi, aka yi shi vraiment zai taimaka fiye da yadda mutane ba sani ba. In aka yi shi, dole iko sai ya sa ido bisa duk abin da za a zauwa ya sa abin da ya shigo.
Sunana Inusa Abubakar. Gaskiya garjejeniya ta kasuwanci mai kyau ce in an yi ta. Babban matsalar Libi kenan ce. An muka samu aka yi ta, ai wannan gaskiya mu abu ne mai gyara mu ƙwarai. Kenan wannan abu in dai yin shi za a yi, gaskiya mu mai kowa jin daɗi.
Masana dai na ganin rashin samun zirga-zirgar jiragen sama na kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu na iya kawo cikas ga harkokin kasuwanci tsakanin ƙasashen.